A soke ambasadojin Nijar waɗanda suke wakilta ƙasar Libya da kuma Algeria. To kafin da mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin wace irin buƙata ce ta taso ta ganin cewa a sauke ambasadojin da suke wakiltar ƙasar Nijar ɗin a yankunan ƙasashen wajen da Nijar ɗin, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa AMD TV Hausa, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Lallai sai an sauke ambasadojin da suke wakiltar Nijar a ƙasar Libya kuma da Algeria sakamakon wata babbar garaɓasa da suke bayarwa mazauna ƙasashen don su ci zarafin 'yan ƙasarsu ta Nijar, wanda kuma aka buƙaci da su tsaya su yi aiki na tsakani da Allah wajen ganin cewa lafiyar wani ɗan Nijar bata taɓu ba, haka zalika ba a samu tasgaro ba na kawo su ƙasashensu, wanda suka tabbatar da cewa su ba aikin talakawan za su yi ba, ba shine wanda ya kai su ba, su aikin da ya kai su shine na gwamnatin ƙasarsu. A yanzu haka ba da bayan babu gwamnati a cikin ƙasarsu sai ta soje, shi yasa suke ganin ba za su yi mubaya'a da gwamnatin sojan ba wajen ci gaba da tafi da al'amuran su na ƙasashen wajen, musamman ƙasar da take kusa da su ta Libya da kuma Algeria. Na sani kun sani ƙasar Libya ta fitar da wata sanarwa wacce take da taken fukurar wani ɗan ƙasa wanda ba ɗan cikin haifaffen Libyan ba, wanda har aka fara korar 'yan ƙasashe kamar su Chad, Burkina Faso, Mali da kuma Nigeria, da ita kanta uwa uba shakundum ɗin a samun 'yan kwadagon a cikin ƙasashen wajen, wato dai Nijar, wanda a yanzu haka har aka fara fatattakar 'yan ƙasashen da dama, wanda kuma a ciki har da 'yan ƙasar Nijar. Wanda ba da bayan hakan ne kuma sai muka jiyo wata sabuwar sanarwa a dangane da ambasadojinsu bayan da kiran su da ake akan cewa su tsaya su yi tsakani da Allah a dangane da wakilan da aka naɗa, misali dai su kenan ambasadojin waɗanda suke wakiltar ƙasar Nijar a sauran manyan ƙasashen Libya da Alje. Lalle babu shakka wannan al'amari da suka nuna ba za su bi goyon bayan irin abin da talakawa suke buƙata ba sai abin da gwamnatin ƙasar ta kafa. To fa lalle babu shakka ya biyo bayan yanayin yanda 'yan ƙasar kuma suka fara kira da cewa a tsige su, ci ma zaune ne 'yan zaman ɗumame kujera da shan iska. Ba haka ba babu wani abin da za su iya yi wa ƙasar tasu, kuma sun gano suna yi wa tsohuwar gwamnatin ƙasar Nijar ɗin aiki, ma'ana dai gwamnatin farar hula ta tarayya, wato dai ta ƙasar Nijar ɗin, gwamnatin shi kansa a Muhammad Bazoum, hakikanin gaskiya shine wanda suke wa aiki. Don haka a wannan lokaci dole ne a ga an tsige su, an canja su da wanda sabuwar gwamnatin take so ta tafi da su. To masu mu na yau da kullum, duka duka wannan kenan irin abin da yake faruwa a ƙasar Nijar ɗin ɓangaren wakilan da suka natsa a sauran ƙasashe irin Libya da Alger. Ku ci gaba da biyo mu da comment da likin, wanne yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran AMD TV Hausa.